Harsashin da musulunci ya ɗora wanda za a samar da al'umma nagartacciya shine harsashin auratayya. Shine mataki na farko, auratayya. A wajen auratayyan nan kuma Allah bai bar mutane sakaka ba, sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana abin da ya kamata a yi. Me ya kamata a yi shine shi namiji ya fara zaɓar mace ta gari, ita kuma mace ta zaɓi miji na gari. Ita Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu ana auren mace a ƙa'idar duniya ɗayan saboda ɗayan abu huɗu, zukatan mutane akan wannan suke aure. Ana auren mace saboda kyau, wannan shine kusan ɗabi'ar kusan nasara. Ana auren mace don dukiya, wani ita ce ɗabi'ar Yahudu. Ana auren mace don nasabarta, ita ce ɗabi'ar Larabawan jahiliya. Annabi alaihi sai ce kuma ana aurenta saboda addini. Sai ce alaihi salam ya ce alaika bi zati dini ta ribar yadaka, na umarce ka ka aure mai kula da addini, in ka aure ta zaka ci riba, in kuma ka ƙi zaka yi tsiya. To sai masana suka ce wannan ita kyakkyawa a mazaunin zero take, mai dukiya a mazaunin zero take, mai nasaba a mazaunin zero take, mai addini ita ce ƙwaya ɗaya one. So da ka ɗauko ɗaya ka sa masa zero zai baka nawa? In ka ƙara zero zai baka nawa? In ka ƙara zero zai baka nawa? To ita in ka ɗauko yancan ka ɗauko ta ita kaɗai 1000 ce ba 100 ba ce. Ita mai sha'anin addini ita ce za ta zama ta ba da duk abin da ake buƙata. Sannan ita mai addini ba ana nufin mai yawan sallah ba, mai yawan azumin Alhamis da Litinin ba, raina wannan aka ba, ba shine addini ba, ba mai yawan karanta Alƙur'ani ta sauke shi ba. A'a, wacce ta yadda shari'a ita ce za ta hukunta ta. Duk abin da ya taso shari'a ce a farko kafin abin da ranta yake so. Abin da take so in shari'a ba shi take so ba za ta haƙura, wanda ba ta so shi shari'a take so za ta karɓa. To a lokacin ake samun mai addini. Farko za ta san haƙƙin mahalicinta a kanta, ta san haƙƙin mijinta a kanta, ta san haƙƙin ɗan da ta haifa a kanta, ta san kuma wajibinta a rayuwa mai ake so ta yi, ta san kuma ƙalubalen da yake gabanta. To wannan ita ce matar da ake aura. In aka aure ta to an dasa alheri, daga nan za a samar da al'umma ta gari. Muddar ta san haƙƙin Allah subhanahu wataala a kanta, ta san haƙƙin mijinta a kanta, ta kuma san haƙƙin ɗanta a kanta, ta san wajibinta a rayuwa kafin ta mutu me ake so ta yi, to za ta yi abin da ake buƙata. In aka sami iyaye irin wannan to a nan ne ake yin kwai kamar yadda kaza take, kuma a yi kwanci kuma a yi ƙyanƙyasa. Ɗan da za a ƙyanƙyasa nagartacce za a ƙyanƙyasa wanda zai zama a rayuwar duniya wato zai ansa sunansa, zai maganin kowane irin ƙalubale, zai iya kaɗe shi. To wannan abu na farko kenan da ake samu, zaɓen mace ta.